Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗe maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan ke ma kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancin nan naka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya ta ko'ina da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya buɗe miki a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Domin wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne amfani da wannan sirrin, to mutum zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi wannan sirrin, to da farko ko mace ko namiji mutum zai samo farar takarda ne, zai samo tawada. To bayan mutum ya tanadi farar takarda, ya tanadi tawada, to ko mace ko namiji sai mutum ya tafi jeji. Idan mutum ya je jejin nan, to sai ya samo itacen lalle. Idan mutum ya samo itacen lallen nan, to yana ɗanyensa, ko mace ko namiji, mutum sai ya feƙe shi, sai ya zama alƙalami.
Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, haka za ki rubuta. To ko mace ko namiji, a tsakiyar hatimin nan za ku ga ba a sa komai ba. To mutum zai sa annasu ne a ciki, annasu, annasu. To bayan mutum ya sa annasun nan, ko mace ko namiji, sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, mutum zai ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne ya, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwala nan, to mutum sai ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, a karanta Suratu Yasin. Ta biyu ma za a karanta Fatiha, a karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura a saman carbinsa, sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Ya Razzaƙu da niyyar Allah ka buɗa min a harkar kasuwancin nan na, Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah Ubangiji ka riƙa kawo min ciniki. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun ta ko'ina. Allah ka mun buɗe a harkar kasuwancin nan na." To ko mace ko namiji, sai mutum ya wuridin Ya Razzaƙu 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samu zakaru guda uku manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za a je murhu inda ake dafa abinci sai a saka ta, sai ta ƙone. To duk wanda ya wannan sirrin, ɗan kasuwan da zai ga buɗin da bai taɓa ganin irinsa ba in sha Allahu.